نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 6 ga watan Rabiul Awwal shekara 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 29 ga watan Agustus shekara 2025 shekara ta miladiya. To kamar yadda muka saba a cikin irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi Mukhtasar na Khalil bin Ishaq bin Musa al-Jundi al-Basri, wanda ya wallafa akan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihima jami'a wa taqabbala Allah minhuma. Wannan mazhab din na Imam Malik bin Anas mazhab ne da aka gina akan koyi da magabata salihai, kamar yadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani yake faɗa a cikin Risala wa fi ittiba'i salafus salih naja wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwaluhu wa istikhraj ma istanbatuhu. Wato samun tsira ga wannan al'umma yana tattare da bin da koyi da salihai magabata, kuma su ne suka fi cancanta a bi ta'awili ko fassararsu na littafin Allah da sunnan manzo Allah alaihi salatu wassalam. Kuma haka nan abin da suka yi ijtihadi na babin ijtihadi sun fi cancanta mai koyi da su akan wani. Kuma ya ce wa idza ikhtalafu fil furu' wal hadath wal hawadith wal hada'i wal ahdath, in suka samu saɓani akan furu'i da kuma abubuwan da suke faruwa, to la yukhraj an jama'atihim, ba a fita daga abin da suka yi tarayya akan shi. Ibn Salah yana cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghayri bid'ah. Mazhabin Malik mazhab ne na mutanen gaskiya wanda yake babu bid'a ciki. Mun san ko yadda manzo Allah ya gargaɗi game da bid'a, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce. Saboda haka wanda yake so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata salihai wanda babu bid'a a cikin shi, to gashi da ga wannan mazhab Allah ya ba mu ikon riko da shi. To muna wani fasali na saki. An ce muna a wancan sati saki iri biyu ne, talaqus sunna da talaqul bid'a. Talaq saki na sunna shine wanda shari'a ta zo ta bayyana, shine na sunna. Na bid'a kuma saɓanin shi. An ce muna na sunna fa shi ya zama saki ɗaya a lokaci ɗaya, amma in mutum yayi biyu, uku, ko wani ya kai dubu dan hushi, to wannan duk bid'i ne. An ce bi tahurin ya kasance kuma tana cikin tsarkin da miji bai taɓa ta ba. In tana cikin tsarki, ma'ana ba ta haila, amma ya shafe ta a wannan tsarkin, shi ma bid'i ne. Bila iddatin, kuma kada ya kasance tana cikin iddan wani sakin. Wato mace mutum ya sake ta tana idda, kafin kuma ta ƙara iddan ya ƙara ɗora wani saki, shi ma bid'i. To dukkan su talaqul bid'i makaruhi ne, banda wanda aka yi shi a lokacin da take haila, wannan haramun ne. Wanda kuma ya sake matar shi lokacin da take haila ya saba ma nassi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Ibn Umar da ya sake matar shi, Umar abun ya dame shi, ya je tambayi Annabi cewa ya saki matar shi tana idda da tana haila, sai Annabi ya ce to murhu falyuraji'ha, je ka ce mishi kai umarnin shi je mayar da ita. Saboda haka duk wanda ya saki matar shi tana haila yayi babban zunubi, ya saba ma manzo Allah alaihi salatu wassalam, an hana wa waqa'a. Amma shin ta saku? Eh, ta saku.
Ta saku. Kuma za a tilasta shi sai ya mayar da matan nan ta zama kamar matar shi har sai ta yi tsarki. Tunda tana jin hala sai ta yi tsarki. In ta yi tsarkin kuma ta sake wata haila, in ta sake wata haila ta sake wani tsarki, don yana so ya sake kowa. To yau za mu tashi inda aka ce wal ahabbu an yumsikaha hatta tathura thumma tahida thumma tathura. Wal ahab, abinda malamai suka fi so dai in wanda aka ci lastawa ya mayar da matar shi cikin haila, abinda aka fi so shine an yumsikaha, ya riƙe ta cikin haila hatta tathura, har sai ta yi tsarki daga wannan hailan da aka umarce shi dawo da ita, daga wannan hailan da ya sake ta ciki sai ta yi tsarki. Thumma tahid, sannan kuma ta sake yin wani haila. Thumma tathura, sannan kuma in ta yi tsarki daga haila ta biyu, to nan da aka bashi zaɓi, ko dai ya riƙe matar shi ko ya sake ta bi ihsanin, da kyautatawa. Wa fi man'ihi fil haid, to shin da aka hana saki a haila li tatwil al idda, shin an yi ne domin in mutum ya sake matar shi cikin haila kuma ita idda tana farawa ne daga tsarki, kun ga an ƙara mishi lokacin idda akan, wato lokacin hailanta akan cikin idda, ya bayyana? Mace tana haila sai aka sake ta, ba an ce za ta idda ba? Idda shine tsarki guda nawa? Da kamar da Allah ce ya tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'. Quru' shine athar, tsarki. Za ta yi tsarki nawa? Saboda haka iddar tana farawa daga tsarki ne. Tsarki na farko, tsarki na biyu, tsarki na uku. To in ka sake matarka a cikin idda, a cikin haila, kafin ta yi tsarki wayannan kwanakin kafin ta tsarki ka ƙara mata a cikin iddata ko ba ƙara ba? To don kada a ƙara kwanakin nan a cikin idda shi yasa aka hana koko akwai dalili wani wanda ba shi ba? Shine ya ce wa fi man'ihi fil haidi li tatwil al iddati, dan ƙara ma idda kwanaki, wato kwanakin haila, wa li'anna fiha jawaz at-talaq al-hamil. Me dalilin ake tsammani dan ƙarawa ne? Wasu malamai suka cewa dan ka ƙara ma mutum ne mace kwanakin idda ne, ga kwanakin tsarki da kuma ƙara mata kwanakin iddan da aka sake ta. Sun ce li'anna fiha jawaz talaq al-hamil, domin mace mai ciki in tana haila, gashi dai tana hailan, amma kuma an ce ya halatta a sake ta koda tana hailan ciki. Domin me? Domin ciki yana yin wata 9, so ba a tsoron ƙarin kwanaki. Wa ghairu madkhul biha ko fihi yani cikin haila. Mace ce aka aure ta ba a wanke ta ba aka kai ta gidan miji, ghair madkhul biha. Sai kafin a wanke ta a kai ta gidan miji, sai miji ya ji baya bukatan ta, yana so ya sake ta. To wannan yana iya sakinta koda tana cikin haila. Domin mai sakinta ba'ini ne, sakinta ba'ini ne. Saboda haka ba zai iya dawo da ita ba. Saboda haka shikenan ba tsoron ƙara mata tsawo. Wa'annan su ne dalilai da ake gani Yasa malamai suka ce an hana sake mace a haila domin zai ƙara mata kwanakin idda. Aw li kaunihi ta'abbudan, wasu ma suka ce a'a, wannan dalili ba shi ba ne. Li kaunihi ta'abbudan aw li kauni koko dan kasancewan sake mace lokacin da take haila, wannan hani shari'a ce kawai ta zo ta ce ta hana. Akwai wani abu ta'abbudan, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya hana wannan, ya hana dukkan su ana samun riba, ba riba ba, dukkan su ana samun riba, amma ribar da ake samu ta riba haram, ribar da ake samu ta ciniki halal. Allah ya hana wannan kuma ya sa wannan me halal, shine ta'abbudan. An je dawafi ana yin bakwai, me yasa ba za a yi shida ba? Me yasa ba za a yi takwas ba? Ta'abbudan. Yanzu muka yi sallar la'asar, me yasa raka huɗu? Ta'abbudan, ba dalili, haka Allah ke so. To shine wasu ma suka ce ta'abbudan. Me yasa suke cewa ta'abbudan? Liman il khul', domin mun lura in za a yi mukhala'a, in mace za ta fanshi kanta daga miji, suka je kotu, alƙali ya ce to an yadda, ka yadda za ka ba ta kuɗi ka za ta sake ka sake ta, ya ce ya yadda, sai a ce to a jira hul'in siran da take tsarki, ba a yadda a yi shi a cikin haila ba. Hul'i liman ihi fil khul wa adamil jaw. To in ba haka ba, wato ba wani abu na hankali da za a ɗauka, me yasa za a yi hul'i kuma a ce sai an jira? Shi yasa aka ce ta'abbudan ne, dan bautawa Allah. Wa adamil jawaz wa in radiyat, haka nan kuma bai halatta ka sake mace tana haila ko da ita ta yadda ka sake ta tana haila. Mutum ne da miji suna rikici, tana cikin haila, sai ta ce ma mijin sake ni, ta kama kwalar shi ko dama wasu haka suke, sake ni, in kai menene ka isa menene, in an haife ka, irin abubuwan nan ne. Eh? In ya haihu cikin uwa da uba kuma ɗan halal ne, ya sake ta, sai ya ce mata to ai kina haila kuma shari'a ta hana haila, sai ta ce ba komai, sake ni, ba komai, yana yadda. Wai radiyat. Ashe nan inda an yi shi ne hanin don kada a ƙara mata kwanakin haila, sai ta kasance ita ta yarda a ƙara, to ai shari'a za ta ce ya kamata a ɗauke a yarda a yi ko? Amma shari'a ta ce a'a, saboda haka ya nuna ta'abbudan ne, ba wai hikima ba ne. Wa jabrihi ala raj'a, haka nan a tilasta mishi ya mai da wannan matan wa illam taqum, a tilasta mishi in ya sake matan a haila, a ce sai ka mai da ita, ko da matan nan bata tsaya cewa lalle ya sake na haila a dawo da ni ba, ko da bata nemi a dawo da ita ba, aka ce dawo da ita ba tare da ta nema ba ma, dole sai ya dawo da ita. Sai ya nuna shi wannan abun ta'abbudan. Ra'ayin malamai biyu, wani suka ce dan wannan, wancan suka ce dan wancan, khilafun. To wannan ra'ayi biyu akwai khilaf. Me yasa aka hana shi? Akwai khilaf. Kun ga kullum in Allah ya yi umarni da abu ko ya yi hani da abu, malamai suna ƙoƙarin fito da illa, me yasa Allah ya hana, dan me, dan a ji daɗin ƙiyasi. In kuma Allah da ya umarni ya hana sai ya faɗi nashi dalili, to sai a ce wannan illa Allah ya riga ya faɗe ta, illatul mansusa, Allah ya faɗa. Saboda haka malamai sun huta da ijtihadi. Amma in Allah bai faɗa ba, me yasa ya hana ko me yasa ya ce a yi, to nan ne kowa zai ijtihadi, kuma ana samun saɓani wurin ijtihadi. Shi yasa in ka yi ƙiyasi da illa wadda yake ghair mansusa, ba shari'a ta zo ta yi abun nan shi ba, sai a ce wannan hukumun zanni, wannan hukun zato ne, amma na yake da shi, amma hukunci ne zato. Wa suddiqat annaha ha'id. To miji ya sake mata Suka zo gama alkali, ita tana cewa ya sake ta ne tana cikin haila, shi kuma yana cewa a'a, na ya sake ta ne tana cikin tsarki. Tana cewa a'a, haila nake yi domin ya mayar da ita, shi kuma yana cewa a'a, tsarki ne domin bai so ya mayar da ita. Suddiqat, sai alƙali ce na gaskata ta ita cewa ya sake ta tana cikin haila. Sai kuma aka ce wa rujjiha idkhalu khirqa, wa rujjiha, sannan ana rinjayar da idkhalu khirqa, a samu wani ɗan kyalle a sa shi a farjin matan nan, a'a koko a samu kyalle ita ta sa. Wa tanzuruha an-nisa, in ta sa a farjin ta sai mata su zo su duba su gani shin wannan khirqa ɗin nan, yanzu kaman toilet paper dai, kaman an huta da khirqa, farin toilet paper, sai ta sa farjin ta sai ta fito da shi. In ta fito da shi sai kira mata, ku zo ku duba gani akwai kufan haila ko ba haila. Amma matan nan aka ce wala yanzuruna fi farja, ba su duba farjin matan nan ba, sai dai kyallan da ta saka abin nan. Wa illa an yatarafa Tehran, amma inda lokacin da suka zo kawo ƙara suna rikici, ta ce ya sake ni ina haila, ita kuma ta ce shi kuma ya ce a'a, na sake ta tana cikin tsarki. Amma lokacin da suka zo ya tarafa, a lokacin da suka ɗauko ƙarar zuwa alƙali, Tehran, ita tana cikin tsarki ne. Fa qawluhu, sai ce a magana shi za a bi. Kun kawo ƙara, kin ce ya sake ki kina haila, amma gashi kuma yanzu kina cikin tsarki, saboda haka magana shi za a bi, ba maganan mai da ke. Wa ujjala fasakh al-fasid fil haidi, auren da aka kulla fasid, auren da aka kulla daman gurɓataccen aure ne. Abinda ke sa aure gurɓatacce, misali mutum ya auri wadda bai halatta ya aura ba, mutum na da mata huɗu sai ya je auri ta me ta biyar ɗin nan, auren yayi bai kullu ba, zina ne. Auren mut'a, a sa lokacin da za a rabu, mut'a ne. Koko mutum na aure da iya kuma ya auro kanwarta, ko kanwar koyar ta ɗin nan fasid, ko ammata fasid. To wa ujjila al-fasakh al-fasid, duk auren da aka kulla wanda yake gurbataccen aure ne, ana gaggauta a lalata shi fil haid, ko da tana haila ne. An kulla shi sai ta fara haila, ta ce a bata shi, domin mai daman bai da mahalli, saboda ka hailanta da rashin haila ba wani abu. Wa talaqu ala al-muli, haka nan wanda ya ila'i. Ila'i shine mutum ya rantse ba zai taki matar shi ba har wata 4. Ana ba shi jinkirin tarabbasu arba'at ashhur, fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Ana ba shi wata 4 ayi jinkiri, alƙali ya ce to in bayan wata 4 za a sake maka matan nan. To lokacin da ta kare wata 4 nan sai ya kasance kuma ta kare cikin jini haila, yaya ta kare cikin haila, shine ce ana gaggautawa alal muli, ana gaggautawa a sake ta koda cikin haila ne, sai an sake ta. Wa ujbila ala raj'a, kuma ana sake ta nan kuma kaga yayi laifin sake mace dole a cikin haila. Me yasa? Don Allah ne ya ce bayan wata 4 a sake, ko an bi Qur'ani. To kuma ana sake wannan nan take kuma sai ce mayar da ita. Wa ujbila ala, kaga kuma ya sake ta sannan kuma ya dawo da ita. La li'aibin, amma auren da yake ya lalace dan aibi. Misali ya auri mace sai tsame ta dinkakka, ya auri mace same ta da kuturta, ya auri mace same ta da hauka, ya auri mace da ya same ta da abubuwan da ba aure, ashe majusiya ce. A li'aibin, wannan ba wannan li'aibin, wata na da wani aibi dai. To wannan sai an jira ta ƙara haila. Inda akwai aibi sai an jira ta ƙara haila.
Ba za a sake ta ba nan take. Wa mali wali fashuhu, haka nan duk auren da waliyin wanda aka kulla wa auren yana da haƙƙin ya raba shi, kamar yaro ɗan ƙarami aka ɗaura wa aure, kun ga waliyin shi na iya rabawa. Au ma'tuh, ko wanda yake wawan yaro, waliyin shi na iya rabawa. Ko majnun, waliyin shi na iya rabawa. Duk irin auren da waliyi yana iya raba shi, shi ma wannan auren sai an jira matan ta ƙara haila, bayan shi cikin haila. Aw li usri nafaq bil nafaqa, aw li usrihi bin nafaqa. Haka auren da ake warwarewa dan talaucin miji bai iya ciyar da matar shi. Mutum ne aka kawo shi ƙara gaban alƙali, mace baya ciyar da ni, ba abincin safe balle na rana balle na dare, baya bani komai, saboda haka alƙali ina so ka raba ni da wannan mutum. Li usrin, ya talauce. Eh? Ba mai son talaka. A ko ga talaka ba shine fakiri ba. Fakiri daban, talaka daban, kusa akwai haka ko? Talaka yana da abin da yake da shi amma bai wadatu ba sosai ko? Shine faqir. Wa miskin shine wanda ma'dum, bai da komai. To wannan sai a ce to ka jira sai ta yi tsarki daga haila. Ba za a ce nan take a yi ba. Kan li'ani, ko suna li'ani, yana tsammani cikin shege ne ta yi a gidan shi, ko ya ganta tana zina, aka yi li'ani, to ba za a yi li'anin ba sai ta yi tsarki, domin ba a sake mace tana cikin haila. Wa nujizatu thalath, sakin da aka yi saki uku ana aiwatar da shi fi sharri talaq. Mutum ne ya saki matar shi, ya ce ya sake ta mafi sharrin saki, shine magana da yi. Ya sake ta mafi sharrin saki. Mafi sharrin saki fa shine saki nawa? To ta saku saki uku. Wa nahwihi, da makamancin shi. Wa nahwihi ko ka asmijihi wa aqdharihi wa antanihi wa abghadihi wa aktharihi wa akmalihi wa a'zamihi wa aqbahihi, sawa'an kana madkhulan biha aw la. Shin an sadu da ko ba sadu da ta? Duk da in ya kalma mafi cikan saki ta saku, mafi munin saki ta saku saki uku. Saboda haka wanda ya ce ma ya sake ta saki uku, wannan ma ya hana mutane ta'wili. Ta saku saki nawa? Shi ya sake kayan shi saki uku. Wace talaq ko wa nahwihi wa fi talaqun thalathan lis-sunnah. Wa fi taliqun thalathan lis-sunnah. To haka nan in ya ce mamace ke sakakkiya ce saki uku irin na sunna, saki uku irin na sunna, kuma an san sakin sunna yaushe ake yin shi? Lokacin tsarki. To ta saki saki uku. Domin me? Sai a ce da ta yi tsarki, da ta yi tsarki bai shafe ta ba, ta saku ko? Akwai idda kanta ko? In ta ƙare iddan nan ta yi tsarki, saki na biyu ya zo. An riga an jera shi daman. Haka nan na uku ta zo, saboda haka ta saki saki uku. A'a, nan take. Nan take ya sake ta saki uku. Saki uku jere. In dakhala biha, in ya kasance ya taɓa saduwa da ita, ya sa ta ɗaki. Wa illa fa wahidatun. Amma in bai taɓa saduwa da ita ba, ya ce na ya sake ta saki uku na sunna, saki ɗaya ne. Me yasa? Domin wanda bai sadu da mace ba ya sake ta saki menene? Ba'i ne. Saboda haka da ya ce ya sake ta sakin sunna, saki uku na sunna, Babu mahallin da na biyu da na uku zai faɗa. Babu mahalli, saboda ka sai a zartar mishi da uku. Sai a zartar sai zama ɗaya kai. Sai zama ɗaya.
Shi mai ila'i ɗin sai aka yi wata 4 ne, sai aka sa dole ya sake ta.
Sai me?
Sai aka sa ya sake ta don kila in ne da aka sa ba.
Eh.
To sake da shi ne ko bai ne?
Ya sake ta lil ilahi ba'ini ne.
Bai ne.
Eh.
To kuma can malam an ce in tana haila ne kuma aka sa sake ta ne tana haila da ila'i ne, kuma an ce sai a sa bai ta yi.
Eh. Eh, dan sunna ta ce kada a sake, shari'a ta sake ta da Qur'ani, sai kuma sunna ta mai da ita, an mai da ita da sunna. Eh. Fawahidatun, saboda ka sake ɗaya ne ka khairihi, kamar wanda ya ce ya sake matar shi saki wanda ya fi alherin saki. Cikin uku nawa ne fi alheri? Fawahidatun.
Akara makalla.
Eh.
Tambayar da ustazu yayi, ya ce in an sa shi ya sake ta.
Cikin haila.
Yawa. To sai malam shi ba.
A'a, muli lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Eh. Eh. In muli ya kai shekara, in ya kai wata 4 bai dawo da matar shi ba, to ana sake mishi matar. To amma da aka zo sakewa kuma sai aka same ta tana da haila. Za a jira sai ta yi tsarki? La, ba za a jira sai ta yi tsarki ba, za su sake ta da me? Da hailan, dan a ci gaba da aiki da me? Nassin Qur'ani. Amma kuma ana sake tan sai a ce kuma mayar da ita yanzu sai ta ƙara tsarki. Wannan me yasa shi kuma dan sunna? Eh.
Kamar magana a cikin cikin nan. To idan ta tashi idda za ta yi lissafi da sakin da aka yi cikin wannan wata ko yanzu za ta yi jini ɗaya biyu.
In ta sakin da aka mata cikin me?
Ya sake ta tana cikin an ce kai ta yi
Kada ya sake sai ta yi tsarki. Eh.
ta yi lissafi. Za ta yi lissafi da wancan sakin da take ciki ko za ta yi.
Sabon idda za ta yi, domin cewa ya dawo da ita ɗin nan bayan mutum ya saki matar cikin haila, ba an ce dawo da ita ba? In ya dawo da ita, yu'ashiruha mu'asharata zauja, zai mu ci gaba da mu'amala da ita mu'amalar zauja, har ma zai iya saduwa da ita cikin tsarkin nan. Sai ta sake mai haila. In ta yi haila kuma ta yi tsarki, wannan tsarkin to kada ya mai, kada ya kusance ta in yana da niyyan sake ta. Shi yasa Allah ce la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika. Duk wannan tsananin da aka kawo Allah bai son. Akwai hadisi da ya zo abghadul halal inda Allah talaq. Abinda yake halal ne amma yafi Allah yafi kyamar shi shine saki. Saboda haka an kawo wannan shari'un ne domin a ga cewa ba shi ba ne, domin mafi yawan saki, mafi yawa ba duka ba fa, fushi ne fa kawai, fushi. Shi yasa in an samu namiji mai hankuri to shi ya dace da mace mai hushi, don ta zo da wautanta shi kenan sai ya samu ruwan sanyi kawai a huta. In an samu namiji mai hushi, ita kuma a samu mace mai hankuri, za ku ga an zauna lafiya. Amma mafi kyawun aure shine mace ga ta da hankuri, miji ga shi da me, wannan za su zauna lafiya, ba za ka ji komai ba. Amma aka samu namiji mai zafi, mace kuma mai zafi, eh? Wai me? Ina mamaki wai namiji bai ɗaukare ni. Ka zo zindir gaban mutum, wai kuma ne wanda girma kake so da Allah. Wanda girma? Kawai kai ƙasa da kanka.
Idan kamar yadda aka samu ta san masa, ta ce in ka haihu cikin in ya haihu, ta ce in ya haihu cikin uwarsa da ubansa.
Eh. To ba cikin wasu da wasu ya haihu ba?
Ka sake.
Eh, cewa ya gaskiya ne. Eh?
Sai kamar bai ji ba, ya fice ya ba ta yaya?
A'a, ai bai bata saku ba. Bai furta ya sake ta ba. Kuma mutane sun ƙi hankuri da matansu duk abin da za ta yi maka. Mace abin da kawai ba za a ce kai hankuri da mace ba in fasika ce. Illa an yi atina bi fashatin, in dai mace fasika ce kada ka yi hankuri da ita ko da ƙiyamun lail take yi.
Allah saka da alheri.
Amma mace ka san ba fasika ba ce kuma tana sallah tana komai, duk abin da za ta maka kai hankuri da ita. Har dai me in tana da me yara.
Allah saka da alheri.
Da ka auri mace ta haifi ɗa, yanzu zaman ba naka kai kaɗai ba ne, ba nata ita kaɗai ba ne, kuma ‘ya'yan nan ne kullukum mas'ulun, kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kullum za a tambaye ku wallahi. Kuma yaran da suke tashi su samu uba da uwa sun rabu, wallahi yaran nan suna samu uquda nafsiya. Har dai in sun ga abokansu da kuma wayanda takwarorinsu su gansu ga kullum ya ce baba ya ce mama ta ce, suna samun tabo a zuciya. To kai menene rayuwarka kai da ka haifi ɗa fa kai maganar ka fa an gama da ita. Don yaran nan da za a maka tambaya hisabi, ka sa su tashi tashi na kyau, suna alfahari da kansu, ba su da uquda a zuciyarsu. Ka yi hankuri da matan, ka yi hankuri da duk watar da za ta maka, ka yi hankuri da ita. Ba dalilin hushi, bai kawo hushi a cikin al'amarin. Amma in tana alfasha, tana fita tabarruji, tana kiran maza, tana abubuwa dai na alfasha, to wannan Allah ya baka hujja. Amma in ba haka ba, dan wani wauta na mata da damu na mata da almubazzaranci na mata da kome na mata, kai hankuri da shi. Don rikici duka. A'a, wato su ma mace haka namiji duk abin da yake yi in dai ba a fasiki ba ne yana bin matan banza, ki hankuri da shi. A ce ai ya cika fitina, to ba ki sani ba. Wannan fitina tsakanin miji da mata wani jin daɗi ne, domin mai sai ka rasa shi zaka ce a ashe ma fitina ita ma yana cikin juzu'in jin daɗin aure. Wallahi akwai yanzu matar da ta rasa miji tana son ma mijin da za su dinga faɗa, babu. Wani ya rasa mata yana son matar da ma za su dinga faɗa, babu. Saboda haka mu yi haƙuri da juna, a yi wa ashiruhunna bil ma'ruf. Saboda haka ku ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da matan shi. Wata ta aiko mishi abinci girkin wata ɗaya ta buge farantin ya fashe. To saboda haka dole mutane su yi hankuri da matansu, domin shari'a kullum tana son a haɗu, ba ta son a rabu. Domin rabu wannan musiba ne, musiba akan yaya, musiba akan mata. Kuma macen da aka sake ita ma, ko da ba ta son miji, duk yadda ba ta son shi, in an sake ta kuma akwai wani abu da ke damun su, sai sun yi rehabilitation, sai sun ga psychiatrist. Domin nadama za ta fara, to ko laifin ni ne, ko laifin shi ne, ko menene, duk abu ya biyar harke ta. Sannan duk wani ya zo neman ta, tana da miji, eh sun rabu, to sai ya nemi ya san dalilin da suka rabu, kada shi ma ya shigo kuma a shi ma a mai ta shiga cikin bala'i. Haka namiji da aka san shi saki, yana yawan sakin mata, shi ma da ya zo neman mace za ce a wannan sakau ne ake kiran shi ko mai auri saki, auri saki, ba a son shi. Saboda haka mu bi wayan abubuwa. Aw wahidatan, ko mutum ne ce ya sake matan shi saki ɗaya azimatan, amma saki ɗaya mai girma, ba ƙaramin saki ba, babban saki. Ok, musulunta namiji ne? Ok, wani yare kake ji? You speak, kana jin Hausa?
To ka yi kalmar shahada, ka ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ka ba da gaskiya cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, ka ba da gaskiya cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne. To wannan ya zama ka zama musulmi. Me sunanka? Sama'ila. Ai ma'anan shi Isma'il ne, yana daga cikin sunayen annabawa, ba sai ka canja ba. Isma'ila wa? Joseph. Shi kuma Joseph ma'anan shi Yusuf. Daga mutumai na ne kai? Daga nan Zuru, ƙasar Zuru? To masha Allah. To yanzu zaka je kai wanka, za a nuna maka za ka yi sallan azhar da al'asar. Yanzu za a nuna maka akwai an buɗe wurin, an buɗe wurin wanka. Oh, okay. Akwai littattafai da abubuwa da za a kawo maka, sai ka abin nan ɗin shi. Ya kamata muka zo. Kana da suna? Okay, to. Allah taimaka. Saboda haka wanda ce ya sake matan shi saki ɗaya amma babban saki, har yanzu saki ɗaya ne. Au qabihatan, wanda ya ce ya sake matan shi saki ɗaya amma mummunan saki, tunda ya faɗi ɗayan nan, wato ɗaya mai muni, saki ɗaya ne. Au kalqas, wanda ya ce ya sake matan shi saki kaman ƙaton gida irin na sarakunan nan, saki ɗaya ne. Kaljabal, ko kaman dutse, duk da saki ɗaya ne inda ya faɗi ɗayan nan. Wa thalathan lil bid'ati aw ba'duhunna lil bid'a. In mutum ya ce ya sake matar shi saki uku lil bid'a, saki uku lil bid'a na bid'a, to wannan saki uku ne. Ya sake matar shi saki uku na bid'a, saki uku ne. Aw ba'duhunna lil bid'a, ko ya ce a'a, cikin ukun nan na ɗauki biyu su ne na bid'a, ɗaya na sunna, ko na ɗauki biyu na sunna, ɗaya na bid'a. Wato cikin sakin uku ma ya zabi wani na sunna, wani na bid'a. Wa ba'duhunna lis sunna fa thalathun fihima. To saki uku ne, ta saku saki uku. Saboda haka masu cewa mace wayan an sake ta saki uku a zama ɗaya, a zai a sake gyara auren, domin akwai aqwal shadha, maganganu na malamai wayanda yake shazin magana ne. Wannan suna barna a cikin ƙasa, domin suna rusa muna fiƙihun da ya tabbata na manya-manyan mazhabobin nan guda huɗu. Mazhabobin nan guda huɗu sun yarda cewa duk wanda ya sake matan shi saki uku a zama ɗaya, gini akan abin da sahabban manzon Allah bayan Umar radiyallahu anhu suka ittifaki, to suna rusa addini. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, annabi ya ce da yakan ya kasance al'ummomin da suka yi gabata akwai mutane ake cewa muhaddathun, wanda ake wa magana. Ya ce laukana fi ummati la Umar, da ya kasance a cikin al'umman nan akwai muhaddath da Umar ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa ra'ayi zai zo inda za aka yadda a yi ijtihadi, to in Umar ya ba da ra'ayin shi sai ayar Qur'ani ta zo daidai da ra'ayin Umar, amma saɓanin wani lokaci ta manzon Allah da me da Abubakar. Wannan Umar ɗin ne ya ce to yanzu za a zartar, duk wanda ya sake matan shi ya wasa da Alkur'ani, ya sake matan shi saki uku ta saku, to kai ya waye kai wai ka warware wannan hukunci? Wai kai a'a ka iya karanta kitabu wa sunna, itazayyanuna bil hadisi wal hadith ya'ba an yuzayyinahu. Babu wato shi yasa aka ce al hadith mudillatu illa lil fuqaha. Hadisi kamar wuka ne mai kaifi ko reza. Kun ga rezan nan? Don Allah rezan nan zaka ba yaro jariri dan shekara 1? Me yasa? Me kake tsoro?
Zai yanka shi ko? To haka hadisai suke ga wanda yake ba faqihi ba. Maimakon su gyara shi sai kuma su me? Su kace kace shi. Kayan malamai ne. Su ne ta'awili ma ta'awwalu. Suke ta'awilin shi. To yara sun sa kansu wannan alkabban su su ta'awili ba ta'awili ba kuma su mayar ma manya wa hadha raddun ala Abi Hanifa wa hadha raddun ala Malik wa wayannan fa yaran nan. A fahimci abu a birkice. Maimakon hadisin shirar da su sai ya batar da su. Ibn Wahab yakan ji tsoro yanda kusan halaka don yawaita hadisai, amma wa yake warware mishi wannan mushkila shine Malik da Layth. Sai an warware maka. Amma yau in kace ba ruwanka, kai dai za sahal hadith fa huwa madhhabi, zaka bace. Domin me zaka iya inganta abin da ranka ke so, ka bata abin da kake ran so. Za ku ga ku ne ɗaliban makaranta, ku ga duk wanda ya zo da kiran a haɗa kan musulmi, duk wanda ya zo da kiran musulmi a haɗa kai, wannan kira nashi ne ko kiran Allah ne da manzon Allah da malamai? Eh? Misali ne, na sha baku labari. Kullum ka ji tsoron wanda Allah zai maka wa'azi da shi. Ka ji tsoron wanda Allah zai maka wa'azi da shi. Kamar malami ne da rawanin shi ya je gidan karuwai. Sai karuwa ta ce, malam ka ji tsoron Allah. Kuma kun san za ta ce ko? Sai kai malam ba wurinka ba ne nan. Saboda haka waye mai wa'azi? Karuwa. Saboda haka duk lokacin da ka ji wa'azi irin yanda kake wurin Allah shine Allah zai aiko ma wanda zai maka wa'azi. In kana da wani matsayi babba sai Allah. Kun ga tun yaushe ake magana wa atasimu bi hablillah, tun yaushe? Kun ga wani malamin sunna ya taso haƙiƙa gadan-gadan ya fita daga sharrin ƙungiyoyin da suke yaƙin hanawa ya ce a zo a haɗa kai, kun gani? To inda ɗan ɗariƙa zai zo ko ɗan shi'a zai zo, ya zama wajibi a gaban Allah, yana da hujja a gabanmu. Me yasa za mu ki haɗawa? To wace sunna, wace alkabbar sunna kake riƙe da ita da za a zo a ce maka ittaqillah wa'tasimu bihablillah, kace la ba zan yi ba? Wai me yasa? Domin wanda ya faɗa ɗin ba iri na ba ne, bai faɗi addini iri na ba, amma abin da yake faɗa ɗin ai ka yarda da abin da yake faɗa ko? Abin da kawai kina muku, muna fata muna roƙon Allah, Allah ya ceto su. Suna da gurur bin nafs, sun ɗauka kansu wani fiye da abin da suke, ba su kai inda suke tsammani sun kai ba ko kaɗan. Ba su kaɗai ba, da su da malaman da suka koya musu wannan manhaji ba laisu bi shay. Kuma Gaza ta zo ta bayyana su, ko ga su ba, duk ta bayyana su. Nassin babin shi ake yi ba. Allah ne ya ce haɗu, Allah ne ya ce wa'idu lahum mastata'tum min quwwa. Quwwa inna kan minbar annabi ya ce alquwwatu ar-ramyu, alquwwa ar-ramyu, ar-ramyu, kayan jifa, missile. Gaya mun wata daula banda ta Pakistan da ta yi wannan missile ɗin, akwai? Sai Iran. To dan Iran ta yi kuma wasu kina ba za a yaba ta ba, wai dan suna Shi'a, shi'an su daban, amma kuma sun yi abin da Qur'ani ya ce. Kai inda kake sunnan me yasa ba kai abin da Qur'ani ya ce ba? Sai dai magana kace Shi'a. Kun gane mutanen?
Mutanen banza. Ƙasa ta ɗauki malamai masu ruhi a kama a kulle, amma kaji wani bakinsu ya buɗe baki? In maganar Saudi Arabia ne, kwanan nan Saudi Arabia ta kira har da 'yan Shi'a da kowa duk malamai, ko kwanan nan a Malaysia ma an ɗauko duk malaman duniya har da ma wanda ba ma musulmi ba, ko zo a haɗa kai, ko ba yi haka ba? Kaji suna suka? Sai abin da zai taimake mu a cikin ƙasar nan, musulmi mu haɗa kanmu, domin cutar namu ya wuce fiye, ya wuce da kuke tsammani. In har a lokacin da duniya ƙasan Isra'il an kyamace ta, tun ƙasan America an kyamace Isra'il, a wannan lokacin a gabanmu ambasadan Isra'il zai zo a buɗe mishi hanya, a ce za a yi taimakekeniya na tsaro da ƙasan Isra'il a cikin ƙasan nan, domin me musulmi ba mu da ƙima ma. Da ko da don jin kunyan fuskanmu ya kamata yi wannan abu? A cikin irin wannan rauni da muke da shi muka ce to manyanmu ba su iya magana, mun san me yasa ba su iya magana. To musulmi mu haɗa kanmu, mu yi wani association wanda za a yi president Muslim Association of Nigeria ko Association of Nigerian Muslim ko ma menene, kowane ɓangare ya kawo nashi wakilai, a haɗu a haɗu a haɗu. Saboda haka in wannan ya ce a fitar da ambasadan Isra'il daga Najeriya ba mu yadda da su ba, dole a fitar. Misali ne wannan. Ministocin da aka ba mu ba su kai yawanmu ba, kuma haka ne fa. Sai kuna da irin wannan president zai iya magana. Amma ba haka ba, za a ci gaba da cutarsu. An ce a zuwa irin wannan haɗuwa na al'amarin maslahan duniyarmu, sai wani yanka maganan a'a ai wannan ba akan aƙidar su take ba. To tsaya, kai da kace ba akan aƙidar su take ba, kai innan ne aka ɗauko lambar girma ta Najeriya wanda akwai musulmi da Kirista da ba maguje da mushriki da kowace tsiya akwai, kuma ka yadda. Ka yadda dan duniya. Amma wannan maslaha ce, maslaha ta musulmi, mu haɗa kai. Ka yadda ka ɗauko passport na Najeriya ka zama Nigerian wanda yake a cikin kowa da kowa, an haɗa kai, a haɗa kai ne, kuma akan ba addini ba. Ka yadda don dai mai a zauna mai lafiya. To yaya kuma musulmi sun ce su haɗa don su kare maslaha kansu, ka ce a'a ai wayancan ba su da aƙida. Wai kai aƙida kake da ita ne ma? Ko in ma musuluncin ne ba kafirai kaman ku. Allah ya ce la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya ɗauko kuɗi maƙudai ya ba Trump, shi ma Trump ne. Akwai kafirai kamar su? In ba kafirci ba, yaya mutum zai tashi ya ce zai je ibada, labbaik Allahumma labbaik, a ce a tsare shi ba zai shiga ba ƙasan, alhali shi ba wai wata hukuma ba ne, a'a kawai don yana faɗan maganar da ba sa son me wannan suna son su ji maganar Allah. Don kafircin ne ku, ai ku ne kuna immatul kuffar, munafukai. Saboda haka yana kiran dukkan musulmin Najeriya mu haɗa kanmu, mu yi association, a yi association. Wannan littafin da aka raba muku wanda Dr. Jalo ya mai da shi Where I Stand, na malam ne ya mai da shi, na turanci ne ya mai da shi larabci, Allah ya saka mishi da alheri. Ina ji ran juma'a mai zuwa za a yi launching din shi.
Wanda ya karanta shi zai ga gwagwarmaya da su malam suka yi tun lokacin Sardauna. Da aka zo maganan Ayatollah, a cikin nan akwai maganan Ayatollah. Malam ba ɗan Shi'a ba ne, kuma ya faɗi aibin aƙidar Shi'a ya faɗe ta, amma ya ce wannan mutumin nan ya yi wa musulunci aiki. Me aikin musulunci da yi? Kun ga yadda ƙasan Saudi Arabia, Al-Imarat, Al-kaza, Al-kaza, yadda suke makarkata. Trump ya shigo Saudi Arabia ya kira shugabanta yana kira Johnny, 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 stand up, kuma ya tashi. Ba kawai makarkata ba, kuma ya ci ku kawo kuɗi, su ɗauko maƙudan kuɗin da hankali. Shi Trump ya ce bai taɓa gani irin kuɗin na duniya ba, bai taɓa gani ba. Ku ba shi. To da haka ƙasar Iran take da Amerika, haka ƙasar Iran take da Amerika. An ce duk ƙasashen musulmi ba wanda suka zama suka rikide suka zama turawa kamar Iran. Sai Allah ya fitar musu da malaminsu na Shi'a, ya yaƙi ƙasar Amerika, ya dawo musu da musulunci. Da ko sallar juma'a ba sa yi, ya dawo musu da sallar juma'a. Shin ko suna da kuskure abin da ya yi kafi son su zauna a wancan kuskuren don Shi'a ne, ko abin da ya yi ya fi alheri? Ya fi alheri ba? To ai ba dan ne maganan wai Shi'a Shi'a ba ne, shine mu da muke kiran kanmu sunna, meye matsayinmu wurin Allah har ya kasance malamin Shi'a ne zai muna wa'azin cewa America shaidaniya ce? Ashe ba mu da matsayi kenan. Kun fahimta? Da me Allah ya muna wa'azi da shi ne? Wani matsayi muke da shi? Saboda haka mu dawo da hankalinmu, mu haɗa kanmu. Kuma ku san wani abu ba, in an haɗun nan aka yi gangami, to za ka ga kowa abin nan da yake ya ajiye sha gefe. Duk abin da yake zai ajiye sha me? To ba shi na ke so ba. Saboda haka musulmi ku haɗa kanku. Su kuma wancan Allah ya shiryar da su, Allah ya musuluntar da su, su dawo hanya. Yanzu ba maganar girman kai ba ne. Yau na ga wani mace ce baturiya take kuka irin ta rasa yadda za ta yi, ta ga ana yunwantar da al'umma, ana kashe yara, ana abun nan, tana kuka. Amma zuciyarsu ya take ƙisasashen zuciya. Saboda haka yanda Ayatollah iya cire Iran daga America, haka ya kamata a samu ɗan Ahlus sunna ya cire ƙasashen sunna daga ƙangin America. Allah ya nuna muna. Kun ga da Mursi ya zo, sunni, mahaddacin Kur'ani, injiniya, ya zama shugaban Egypt. Su ɗin nan sai da suka yi maƙarƙashiya aka cire shi. Su ɗin fa. Sannan kuma su zo mana gefe ana salafi, anta mina salafi shi, lasta mina salafi shi. Salaf ɗin ne? Kun gane dai? Da'awa ce ta ƙarya, da'awa ce ta Yahudanci. Yanzu akwai wani, yanzu ba malikiya muke karantawa ba, akwai wani a cikin fiqihu da zai nuna malikiya salafiyanci? Malikiya dan salafiyanci ne tace in zaka yi sallah ka yi shi hannunka tsaye, kada ka yi qabdu. Dan me? Dan ba mu ga ana yi a Madina ba. Malikiya dan salafiyanci ne tace ka zo wai bayan azumi ka ce akwai wani sitta Shawwal, ba wai azumi bai da kyau ba, azumi na da kyau, amma ka zo ka jingina sitta Shawwal da wannan salaf ba sa yi, shine salafiyanci.
Koyi da magabata. Su ɗin nan salaf ne? Ba salafiyanci ba ne. Sallama ɗaya salafiyanci ne. Inna Allaha witrun yuhibbul witr. Saboda haka ina fata Allah ya jawo da hankalinsu. Amma kuma ina yabawa shugaban Izala da ya yarda a haɗa kai. Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah ya tabbatar da shi. Chairman.
Malam, Allah saka alkhairi.
Ina ji.
Kun kashe shi. Kashe shi.
Bari ciro maka wannan ta kuma ga wurin malam. Okay, to.
Akwai littattafai guda takwas wanda aka raba ɗin nan a wajen shugaban ɗalibai. Duk wanda bai samu ba, guda takwas ne, sai ku samu malam su a tsarewa ne shugaban ɗalibai. Ina jin tambaya ɗaya kawai za mu karanta malam a wacce yake da munasaba da karatun da aka yi. Ya ce malam, mutum ne ya saki matar shi saki ɗaya, sai ya dawo da ita. Sai ya ƙara sakin ta na biyu, bai dawo da ita ba.
Ya saki matar shi saki ɗaya, ya dawo da ita kafin ta ƙara idda.
Saki ɗaya, ya dawo da ita kafin ta ƙara idda.
Eh.
Ya sake ta na biyu, bai dawo da ita ba har sai ta gama idda.
Eh.
To sai kuma ya nema ya biya sadaki ya sake aurenta.
Eh.
To sai ya sake saki. Sai ya ce to wannan saki malam na uku ne ko kuma sabon aure ne?
A'a, ai in mutum ya sake mata ya ta ƙare idda, wannan matan har yanzu da igiya ɗaya ya sake ta. Saboda haka koda ya sake dawo da ita, ya auro ta ne da igiya nawa? Biyu. Saboda haka ya sake sake ta kuma suwa igiya ɗaya. Haka.
Allah saka alheri.
Amin.
A lokacin da wannan bayan Allah suka zo, malam ya ce mu bari muka gani, shi ya sanya muka ce aka kai. To a ga ainihin gaskiya, duk wanda ya so yake suka haɗin kan nan, to ya yi sakaki kai shi asibitin mahaukata.
Allah Allah ya.
Sallallahu alaihi Malam ya faɗi. Malam ya faɗi.
Kurakuran Allah ka yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم رحماك رحماك بنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا حلاوة الفقه يا رب العالمين. اللهم ارزقنا حلاوة الفقه يا رب العالمين. اللهم ارزقنا حلاوة الفقه يا رب العالمين. اللهم ثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم اغفر لنا يا رب العالمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم اجعل نيجيريا آمنة مطمئنة يا رب العالمين. اللهم تقبل دعانا ولا تردنا من الخائبين. اللهم ارفع قدر هذه المدرسة يا رب العالمين. اللهم احفظ علماءنا يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. ولا حول لنا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم تقبل دعاءنا ولا تردنا من الخائبين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.